A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin saukowa daga wani wuri. Ga abin da Shafar Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 365, babul ha'i, babi da yake magana akan harfi ha'i, yake cewa duk wanda ya ga ya sauko daga sama ko saman dutse ko na abu mai tudu, lalle mai yiwuwa ƙila zai samu hushin Allah ne, saboda faɗa Allah maɗaukin sarki, wa qulna bidu ba'dukum li ba'din adu. Saboda haka Allah yana cewa qulna, sai muka ce, ibidu, ku sauko, ba'dukum li ba'din adu, tsakanin zuri'arku ko sashe da sashe akwai ƙiyayya, akwai gaba. Saboda haka in kai kana saukowa daga dogon wani wuri ko daga sama, mai yiwuwa ƙila za ka samu hushin Ubangiji ne. Wasu suka ce a'a, hawa sama ɗaukaka ne, saukowa ƙasƙanci ne. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da sauransu, shi zai sa a fassara mafarkin ne ya zama sharri ko alheri. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.